Malam, akwai wanda ya aiko da wani tambaya, ya ce shi yana so ya ji ƙarin bayani game da bayyanar Dajjal, domin ya ji an ce fitinarsa tana shafar wanda yake ya mutu ma, matattu ma, ballantana wanda suke rayu. So yana buƙatar malam ya mishi ƙarin bayani game da bayyanar Dajjal.
To, shi fitnatul Dajjal, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai ingantattu ya kasance yana neman tsarin Allah daga fitina ta Dajjal. Ana neman tsari daga azabul qabr, fitnatul Dajjal, fitnatul mahya wal mamat. Cewa fitinar Dajjal tana shafan mamaci, ta wannan ba ingantaccen magana ba ce, ko kuma babu wannan magana. Sai dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Innakum latuftanuna fi quburikum ka fitnatid Dajjal." Lalle fa ana fitinan ko a cikin kabari kaman fitinar Dajjal, ba wai fitinar Dajjal ba. Kamar yadda Allah ke fitinan masu rai da Dajjal, haka a kabari ake fitinan matattu, ba wai ta Dajjal ba, kamar shi je ake nufi. Saboda haka iyakan fitinar Dajjal ta masu rai ce. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai da yawa ya bayyana shi. Wani lokaci ya nuna abu ne mai ƙarfi, wani lokaci ya nuna kuma wani abu ne wanda mai rauni, wani lokaci. Amma dai abin da ya ce, duk muminin da zai riƙe ayoyi 10 na farko na Suratul Kahfi, wata riwaya kuma khawatim Suratul Kahfi, ayoyi 10 na ƙarshe, to babu wani abu da Dajjal zai iya yi da shi. Domin kun ga Suratul Kahf tana tsare imani, tana tsare tauhidi, kuma tana nuna wa mutane cewa duk wani ƙawan duniya ba wato jarabawa ce ga mutane. Saboda haka ashe abubuwa biyu ne: Dajjal zai canja mutane aƙida, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka gan shi a a'awar, wato ido ɗaya gare shi, idon shi na dama ya shanye kamar inabi ne wanda yake ya tsotse, idon shi na hagu kawai shine mai kyau. Sannan a goshin shi an rubuta kafara, kafir, kafiri. Wato ba wanda zai ga Dajjal ya yi kokwanton ba kafiri ba ne, wato wani abu ne, kafirci ne tsantsan shi. Sannan zai yi abubuwa kamar shi ilah, wato abun bautawa ne. Sannan kuma zai ƙawata duniya, duniya za ta bi shi. Wanda mai da'a har shukar su za ta yi kyau, dabbobin su za su yi kiba. Wanda kuma yaƙe shi zai talauce, dabbobi su rame, shuka. Saboda haka Allah ya bashi mallakan arziki na duniya. Saboda haka an muna gargaɗi kada mu ruɗu, kan mu yadda wani abu ya zo canja mana tauhidi. Domin da ya ce a Dajjal idon shi ɗaya, ya ce amma Allah ba idon shi ɗaya ba, wa rabbukum laysa bi a'war. To tunda baka sawwara Allah mutum da ido biyu, to sai zama tashbihin nan ya nuna maganar Dajjal yana buƙatar malamai masu fahimta. Su na farko farko don bai fito a wurinsu ba, ba su iya ba da ta'awili mai kyau. Amma a wannan zamani ana so a samu malamai ƙwararru wanda suka fahimci ainihin nassin Qur'ani da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, da tarihi da kuma yanayin al'amarin duniya. To insha Allah za a samu nasara a gane cewa to wannan abu shine ake nufi da Dajjal. Amma dai duk wanda ya tsare aƙidar shi kuma ya tsare kwaɗayin duniya da ƙyalƙyalin duniya, ya tsira daga shaidan. Da shi ya tsira daga Dajjal.
Wata halitta ba ne za ta fito a
To kuma menene? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa na muku bayanin Dajjal har ina tsoro ma in ya bayyana kuma ba za ku gane shi ba. Sannan shi kada kanshi akwai wani yaro Ibn Sayyad ya yi tsammani shi ne, amma ya da kusance shi ga kuma ba shi ba ne. Wato abu ne wanda hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu bai san ma yanda yake ba. Kaga sabanin wata mata baka da ya ga mai yamutsatsen gashi, wata bakan mata ta fito tana gudu kamar mahaukaciya daga Madina. Shi manzo da Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ganta a ru'ya sai ce na ga wata mata haka, amma ni ina ganin Wata annoba ce za ta kama Madina, sai Allah ya kore ta daga Madina kai ta Aljuhfa, wani gari da ake kira Mahya'a. To kaga nan ya bada ta'awilin shi. To amma can ta'awilin shi sirrin da ya faru sannan mutane sun gani za su gane. Amma mutum ya tsare tauhidi kuma ya tsare kyalkyalin duniya da arzikin duniya, kada ya juya shi daga addini, to ya tsira daga Dajjal, bai da iko kan shi. Shine abin da Suratul Kahf ke koyarwa.